Kira ga dukkanin matasa na Najeriya, musulmai da kiristoci, mu zauna lafiya. Ƙasarmu ta Najeriya in ta zauna lafiya farin cikinmu ne. Ƙasarmu ta Najeriya idan ta shiga cikin wani hali damuwarmu ne. Yadda ake ta bayani akan zanga-zanga, waɗansu malamai su ce a yi zanga-zanga, waɗansu su ce kar a yi zanga-zanga. Al'umman ƙasa waɗansu su ce a yi zanga-zanga, waɗansu kuma su ce kar a yi zanga-zanga. To duk abin da aka ce zai iya haifar da ɗa mai idanu, zai iya haifar da ɗa mara idanu, to a yi ƙoƙari a fuskanci hanyar da za a haifar da ɗa mai idanu. Babu kokwanto dukkanmu 'yan Najeriya muna cikin damuwa, muna cikin yunwa, muna cikin talauci, muna cikin rashin tsaro, babu tsaro a Najeriya. Wannan matsala da barazana ba ta tsaya kan kowa ba, ta tsaya kan wasu ɗaiɗaikun mutane ba ne, ta tsaya kan kowa. Duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa abin ta ritsa da shi, za ta iya faɗawa a kansa. Misali, akwai ɗaya daga cikin mutane wanda Allah ya rufa musu asiri, akwai Dauda Kahutu Rarara, ai ba talaka ba ne yadda talakawa suke fitik, Allah ya rufa mai asiri, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suna da idanu a Najeriya, yana da ƙafa a Najeriya. Gashi da fitinar 'yan garkuwa da mutane ta afku, sai ta zo kuma ta faɗa kansa, kuma ta same shi. To ba Dauda Kahutu Rarara ba, hatta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai iya fuskantar kansa a irin wannan barazanan. Hatta shi kanshi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, iyalin shi ko 'yan uwan shi za su iya fuskanta irin wannan halin. Wani abu ne ba an keɓance masu kuɗi ko talakawa ba ne, a'a, duk wanda Allah ya afka ma abin, abin zai iya faruwa da shi. To muna kira ga matasan Najeriya maza da mata, zancen maganar zanga-zanga wallahi ba alkhairi ba ce. Idan ka tsaya kai dogon tunani, rashin amfanin zanga-zangan ya fi amfanin zanga-zangan. Abubuwan da za mu ba da shawara wanda manyan jagororinmu na addini za su yi a Najeriya shine yadda wa'innan mutanen suka tashi suka je suka kawo zaman lafiya da sasanci tsakanin ainihin mutanen Nijar da mutanen Najeriya, shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Najeriya, lokacin da ake ƙoƙarin a shiga tsakaninmu har yaƙi ya ɓarke a tsakani. To a samu irin dattawa da malamai su tashi su je su samu Bola Ahmed Tinubu, su zauna su yi shawara da shi, a ba shi shawara, a lallashe shi. Tsadar rayuwar da ake ciki, musamman abin da ya shafi ɓangaren subsidy, a dawo mana da subsidy. Ɓangaren boda a buɗe a shigo da abinci babu duty, duk da mun samu labarin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da dama a shigo da abinci ba tare da ainihin an ansa haraji ba. To kaga in aka samu haka za a samu sauƙin rayuwa. To shawarar da muke kira ga shugabannin malaman Najeriya da malamai da shugabanni, kamar yadda lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, shi Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ECOWAS, a ma'ana shugabannin ƙasa na Afirka gabaki ɗaya, har ya kai a lokacin an so a ba da dama a haɗo kan sojojin Afirka a je a yaƙi Nijar. Daga Najeriya nan namu aka sama waɗansu dattawa da malamai suka haɗa kai suka tafi suka yi suka samu Bola Ahmed Tinubu, aka lallashe shi, aka nuna mai Allah, aka nuna mai masifar idan aka bari aka cewa yaƙi zai ɓarke tsakanin Nijar da Najeriya ba alkhairi ba ne. To waɗanda suka yi wancan aikin hakan nan za ku haɗa kanku ya ku malaman Najeriya. Ya ku shugabannin Najeriya masu kishin Arewa, masu kishin Najeriya, haka za ku haɗa kanku ƙara tashi. Ku je ku sami Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Ku kukanta masa, a lallashe shi, a kuma ba shi shawara menene matsalolin Najeriya, a yi ƙoƙarin magance matsalolin Najeriya, amma ba wai a tunzura al'umma ko a ziga al'umma a ce a fito a yi zanga-zanga ba. Haƙiƙanin gaskiya, duk wanda yake cewa a fito zanga-zanga, wannan mutumin ina ganin inda yake a laɓe yake, kuma inda yake wata masifa da bala'i bata taɓa faruwa ba ne a wurin, shi yasa bai san matsalar rikici ba, bai san matsalar kashe-kashe ba, bai san matsalar da wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Idan aka bari aka yi zanga-zangan nan, fitinar da za ta haifar ta iya yiwuwa a cikin zanga-zangan nan a hargitse da rikici na ƙabilanci, ko a hargitse da rikicin addini, ko kuma a hargitse da rikicin ɓangarori na siyasa. A lokacin da wannan masifar ta faru, dole za a kawo matakan tsaro. Idan matakan tsaro suka zo, al'umman ƙasa ko al'umman gari suka yi ƙoƙarin hayewa matakan tsaro, matakan tsaro kuma za su yi ƙoƙarin ƙwacen kansu kamar yadda dokan ƙasa ta bayar. Za su yi amfani da makami. Idan suka yi amfani da makami a wannan lokacin, za a iya harbe ko kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Ba dole waɗanda suka jawo abubuwan da yasa aka yi harbin bala'in za ta faɗa ma ba. A'a, garin wannan abu da ya taso za a iya samun wanda babu ruwansu kuma su shiga cikin wannan damuwa. Shi yasa Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan ta taso ba wanda suka jawo ta kawai za ta sama ba, har ɗan ba ruwana. Mu da muke ganin garin Kaduna, babu irin taraliya, babu irin tashin hankali, babu irin tarzoma, babu irin kashe-kashe da ba mu gani ba mu 'yan garin Kaduna. Akwai fitinoni tun daga kan faɗa irin na Zangon Kataf, aka zo faɗa na abin da ya shafi shari'a, aka zo faɗa na abin da ya shafi jarida, aka zo tun zamanin Kanal Hamid Ali, faɗa na gwagwarmaya da 'yan Shi'a. Idan haka ya faru a Tudun Wada a garin Kaduna, da yawa zaka samu mobile police sun zo suna harbe-harbe. Wallahi a cikin kashi 10 zaka samu kashi 5 ko kashi 4 wallahi ba 'yan Shi'an ba ne kuma an kashe su. Ba 'yan Shi'an ba ne kuma bala'in ya afka musu. Kaga wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba wanda suka jawo ba kawai za ta sama. Sannan a cikin wannan mulkin da ya shuɗe, mulkin Malam Nasiru Ahmad El Rufai, 'yan Shi'a sukan fito zanga-zanga, sukan fito muzahara. Su ba zanga-zanga suke fitowa, muzahara suke fitowa akan a sakan musu malamin su da aka kama. Wannan muzaharan ba fa sun fito suna yin faɗa da gwamnati ba ne, a'a, su suna nuna damuwansu ne da alhini a sakan musu malami. Ba fa wai suna kai wa gwamnati farmaki ba ne, ko kuma ba nema suke yi a yi juyin mulki ba, ba nema suke yi a canza gwamnati ba, a'a, neman haƙƙinsu suke yi. Amma in sun fito haka ake harbe su. Idan an zo ana wannan harbe-harben, ba su kaɗai 'yan Shi'a abin ke faɗawa ba. Ko mu nan a cikin garin Rigasa akwai abokanan ƴaƴan abokananmu wanda haka ya faru sanadiyyar fitowan 'yan Shi'a muzahara akan a sakan musu malami. 'Yan sanda suka harbe su, a wurin harbin an kashe mutane wanda ba su je ba su gani ba. To saboda haka wannan zanga-zanga la khaira fiha, wallahi ba alkhairi a cikinta. Babu alkhairi a cikinta. Kamar yadda muka ba da shawara da ɗan daidai gwargwadon hangen nesan da Allah ya ba mu da tunanin da Allah ya ba mu, a yi tanadin malamai daga kowane ɓangare. Ina Balalau? Balalau, yadda kuka tashi kuka je wajen shugaban ƙasar Nijar don neman sulhuntawa tsakanin Nijar da Najeriya, ka haɗa squad naka ku tashi ku je wajen Bola Ahmad Tinubu a sasanta tsakanin shi da 'yan ƙasa. Ina Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi? Yadda ka tashi ka tafi wajen shugaban ƙasar Nijar, sannan ka je wajen Bola Ahmad Tinubu, to Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ka haɗa squad naka ku tashi ku tafi ku je ku samu Bola Ahmad Tinubu a kai musu kukan 'yan Najeriya, a yi sulhu tsakanin Bola Ahmad Tinubu da 'yan Najeriya. Ina sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi? Yadda ka tashi ka tafi wajen shugaban ƙasar Nijar dan a samu sulhu da zaman lafiya kar yaƙi ya ɓarke tsakanin 'yan Najeriya da Nijar, to ka haɗa squad naka kai ma ka tashi ka je ka zauna da Bola Ahmad Tinubu a sulhunta tsakanin shi da 'yan Najeriya. Ina sauran malaman Wahabiyawa? Ina sauran malaman ɗariƙa? In har kuna so ku tseratar da al'umma daga cikin wannan damuwar, lalle malamai kuna da tasiri a Najeriya. Mun tabbata al'ummar Najeriya suna girmama ku. Malamai, mun tabbata al'ummar Najeriya suna ganin ƙimar ku. Al'ummar Najeriya wallahi suna jin maganar ku. Ku ne kuka kasance masu ɗan sauran ƙima a idon mutane. To abin da ya kamata ku yi musu kenan, ku zama wakilansu, ku tafi ku je ku isar da wannan saƙon da 'yan majalisu sun kasa isarwa. Saƙon da 'yan majalisu sun kasa isarwa. Wanda suka ɗan yi ƙoƙari a kai, masu ƙoƙarin isar da saƙo da damuwar mutane, su ne waɗansu daga cikin ɗaiɗaikun sanatoci da ministoci. Amma 'yan majalisun da muka tura wakilci sun koma sun zauna sun yi shiru. To ku malamai ku wakilci al'ummar Najeriya, ku je ku isar da saƙon nan. Ya za a samu sulhu tsakanin al'umman ƙasar Najeriya da Malam Bola Ahmad Tinubu? Saboda haka muna kira ga ainihin malamai da ku yi huɗuba, ku kuma ba junanku shawara ga wata hanya da ya kamata a bi, wataƙila za a samu sauƙin halin da ake ciki. Shi wannan Malam Nura Khalid yana ɗaya daga cikin mutanen da Yana ƙoƙari ta hanyar ya ga an yi adalci a tsakanin al'umma. Amma a wannan fagen, maganganun shi maganganu ne na tunzura al'umma, wanda a matsayin shi na malami bai kamata ya zo ya yi haka ba. Abin da ake muradi shine a samu zaman lafiya, a samu haɗin kai. Babu inda Allah ya ce amma shugaba bore sai cikin rashin bin Allah, sai in ya umarce ka da saɓon Allah, sai in ya umarce ka da wani abu wanda ya keta addinin musulunci. Nan ne manzo Allah ya ce mana la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Ba a biyayya ga kowaye abin halitta dan ya baka umarni ka saba ma Allah. Amma bayan haka, in dai ba saɓan Allah zai ɗaura ka akai ba, annabi ya ce wa nistu umira alaikum abdun habashi alaikum bis sam'i wa da'a. Ko da bawa ɗan Habasha aka ɗaura akan ku, ku ji kuma ku yi mai biyayya. Ku ji ku yi mai biyayya. Ku malaman da kuka ce Muslim Muslim ticket, aka zo aka yi Muslim Muslim ticket, to kuna da dama da za ku tashi ku tafi wajen shugaban ƙasa, ku je ku kai mai kukan 'yan Najeriya, a sulhunta tsakanin talakawan Najeriya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muna ƙoƙarin yi mai kyakkyawan zato. Bola Ahmed Tinubu yana jin shawara. Wallahi in ya ga mutane cikin damuwa, in aka je aka same shi, yana ɗan sassauta waɗansu abubuwa. To tunda mutum ne mai sassautawa, mai sanyin hali, me zai hana ba za ku tashi ku je ku same shi a lallashe shi ba? Musamman subsidy ɗin nan, tallafin man fetur da aka cire, a dawo da shi. Yunwa ta yi yawa a Najeriya. Wallahi da yawa daga cikin mutane akwai wanda ba sa iya cin abinci uku a rana. Da yawa daga cikin mutane. Saboda haka muna kira gare ku, ya ku malaman Najeriya, a duba a gabatar da wannan abu. Kai kuma ɗan uwa Malam Nuru Khalid, a matsayinka na mai son zaman lafiya, a matsayinka na mai son haɗin kan al'umma, bai kamata ka yi wa'azin tunzura al'umma akan abin da ya shafa zanga-zanga ba. Zanga-zanga ba alkhairi ba ce a ko ina a duniya. Ba ta haifar da ɗa mai idanu. Kuma in ka tsaya ka yi tunani, lallai akwai plan ɗin da ake shiryawa a wargaza arewa, akwai plan ɗin da ake shiryawa a wargaza musulmai, akwai plan ɗin da ake shiryawa a wargaza al'umma, a kawo zubar da jini a al'umma. Kuma in aka ce za a fita wannan zanga-zanga, wallahi abin da zai faru kenan. Saboda muna kira ga dukkanin musulmai har ma da kiristoci, ku zauna a gidanku, kada ku fita zanga-zanga. Domin ranar aka fita, wallahi za a zubar da jini. Kuma zubar da jinin nan zaka samu tsakanin waɗansu musulmi ne da ƴan uwansu musulmai. Ko manzon Allah ya ce izal taqal muslimani bi sayfaihi ma, ya ce fal qatil wal maqtul fin nar. Idan musulmi biyu suka haɗu da takobi suna faɗa, da wanda aka kashe da wanda ya kisan, duk ƴan wuta ne. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, hadha huwal qatilu, wannan shine mai kisa. Fama bazil maqtuli, me laifin wanda aka kashe? Sai ya ce innahu kana harisan ala qatli sahibi, domin shi ma yana kwaɗayin kashe ɗan uwansa, da zai samu dama kashe shi zai. To kada ku bari a yi amfani da ku, ya ku matasa. Duk wanda zai zo ya zuga ku ya ce ku je ku yi zanga-zanga, za ka iya fita zanga-zanga, Allah kaɗai ya sani. Babu wanda zai so ya ce an fita, ya fita zanga-zanga an kashe mai uba. Ba wanda zai so ya ce an fita zanga-zanga an kashe mai ɗa. Ba wanda zai zo ya ce an fita zanga-zanga an kashe mai uba, an kashe mai mata. Babu wanda zai zo ya ce an fita zanga-zanga, ba wanda zai so ya ce ya fita zanga-zanga an kashe wani ɗan uwan shi. To menene mafita? Mafita shine mu yi ta addu'a kuma mu miƙa ma Allah lamarin mu, ko mu sa malaman mu a gaba. Kar mu zama in mun shiga damuwa mu rinka danganta shi ga wani. Masu shiga damuwa suna danganta shi da wani, wannan sun zama masu imanin Yahudawa. Yahudawa ne suke cewa iza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hazi wa in tusibhum sayyi'atun yadayyaru bi Musa wa man ma'a. Idan mummunan abu ya same su, idan kyakkyawan abu ya same su, sai su ce ai alkhairin su ne ya jawo musu. Idan mummunan abu ya same su kuma, sai su ce Annabi Musa ne ya jefa su. In mun shiga cikin daɗi, kan mu ce Bola Ahmed Tinubu ne ya samu. In mun shiga cikin rashin daɗi, kar mu ce shi ya samu. Mu zama masu tauhidi, masu kaɗaita Allah. Iza ra'aita mazaharal jamali la ta daga warda mazaharal jalali. Ya kai mai da'awar tauhidi, iza ra'aita mazaharal jamali, idan ka kana cikin jamala, farin ciki, kwanciyar hankali da annashuwa, la ta daga, kada kai girman kai. Warda mazaharal jalali, in jalala ta zo maka ɗauka. Fa kullu lailin ba'dahu naharu, dukkan dare bayan shi akwai yini. Fa kullu usrin ba'dahu yusaru, dukkan tsanani bayan sa akwai sauƙi. Bal kullu usrin ba'dahu yusrani, ba ma haka ba, dukkan tsanani bayan shi akwai sauƙi biyu. Kama ata an Ahmad al-Adnani, kamar yadda ya zo daga Annabi Muhammadu. Saboda haka mu ja ma kanmu, mu yi ma kanmu, mu shawarta kawunan mu. Wallahi alazim, wallahi alazim, kun san wannan zanga-zangan ƴaƴan masu kuɗi ba za su fita ba. Ƴaƴan masu kuɗi ba za a fita da su wannan zanga-zangan ba. Mu ne za mu fita, ga yunwa, ga zanga-zanga, ga kuma kashe mu. Ga kuma mun tozartar da ƙasar mu a idon duniya. Mun tozartar da ƙasar mu a idon duniya.
Saboda haka muna kira ga al'umman ƙasa mu zauna lafiya, kada mu yi ga al'umman ƙasa mu zauna lafiya, kada mu yi zanga-zanga. Abin da na ba da shawara shine malamai su haɗu yadda suka je suka wanzar da zaman lafiya tsakanin Nijar da Najeriya lokacin da ake neman ta ɓarke da yaƙi, to yanzu ma su ƙara haɗuwa su je su samu Bola Ahmad Tinubu, a zauna tare da shi, su kai mai kukan 'yan Najeriya, su sulwanta shi tsakaninsu da 'yan Najeriya. Wannan shi ne abin da za mu faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.